Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda yau insha Allah za mu yi bayani ne akan amfanin kankana ga mace mai shayarwa da kuma lokacin da ake so ta yi amfani da ita. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, idan ana so ki, idan misali mace tana shayarwa, so ana so bayan ta ci abinci ta dinga yawan shan kankana. Ma'ana duk lokacin da kika ci abinci ki dan sha kankana. To wanda kuma in dai kina yawan shan kankana nan, to zai sa ki samu ruwan nono ingantacce. Ma'ana ruwan nonon ki zai zama na wanda kike shayar da jaririn ki zai zama na mai kyau kuma zai zama na ingantacce. Za ki samu lafiyayye wanda in yaron ki yana sha, to zai zama na ya inganta lafiyan shi, kuma ya kare shi daga duk wasu abubuwa wanda za su iya sama masa matsala. Kun ga wannan hanya ce da ake amfani da ita, duk da mun yi bidiyo akan cewa ba a so mace tana cin kafin ta ci abinci, misali da breakfast, tana tashi da safe kafin ta ci komai ta sha kankana. Ba a son wannan ta dinga yi domin yana iya haifar da wasu matsaloli haka. So amma ana so bayan kin ci abinci kuma idan kina shayarwa ki dinga yawan shan kankana bayan kin ci abinci, wanda zai sa ki samu ruwan nono mai kyau kuma wanda zai sa yaron ki ya zamana ya samu lafiya ingantacciya, kuma yaron ki ya zamana ya taso da kyakkyawan jiki da kuma lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.